Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
TV.
Ba shugaban ƙasa ba, ba kuma memba ba, ban je makaranta mai tsada ba.
Kasuwa koko ɗan kasuwar Najeriya ya yi.
Na'am.
Hamshakin ɗan kasuwa kuma mai kuɗi ina gaba ka fata a nan Afirka gaba ɗaya, Aliko Dangote. A refinery ne wadda yake da girman faɗin shi zai kai, in ka kammala shi zai kai kilomita 4 zuwa 6 in ka zagaye shi a taswirarsa. Bayan haka kuma abin da aka kashe wurin gina ita wannan refinery tiriliyon 6 ne kuɗin Najeriya da ɗigo biyu.
Na'am.
Bayan haka an gina ta da ta iya tace a rana ganga 650,000, wanda ba iya man ba kaɗai, ya haɗa tun da hada petrochemical, wato akwai abubuwa wadda za a cire sinadari a cikinsu wadda kuma za a iya amfani da su a ita wannan a matatar man da za a sayar wa 'yan Najeriya.
Na'am. Na'am.
Wanda kaga har akwai abin da ya shafi taki, wanda ita sulfur da ke ɗanɗanon koko gishiri da ke cikin mai za a iya karkatar da shi zuwa wancan wuri na yin taki.
Na'am.
To kuma abin da yake da daɗi na shi wannan kafa ita wannan matatan man shine za a dinga sayan man a kuɗin Najeriya, kuma za a sayar da shi a kuɗin Najeriya wa 'yan Najeriya. Wanda daman ire-iren abubuwan da ke ciwa talakawa tuwo a ƙwarya shine na cewa ana fitar da man nan aje a tace shi a waje kuma a dawo da shi, wanda abubuwan da ake faɗa wai na cost of landing da shike kasan mu 'yan Najeriya ne tukuru, ba mu santa ba da shike a turanci aka faɗa, kuma kasan aka ce maka an faɗa abu a turanci a Najeriya ko kuwa gwamnatance, to kusan a yi sha'ani kawai saboda na birni ya cuci na ƙauye. To wa'annan abubuwa gaba ɗaya in aka haɗa su da ka ji ana ce maka wai maganar subsidy, tallafin kuɗin mai. To kusan ina ga maganar tallafi sai dai ya canza akala zuwa abin da zai dinga tafiya koko a tsakanin cikin gida ana da kuma daga jiha zuwa jiha.
Na'am.
Wannan a wata hasashe ne daban. A yanzu kaga akwai ita wannan matatan man a Afirka na farko kenan kuma na huɗu a duniya don wurin tace-tacen mai da ake yi na kuma yadda ta tsaya da gabanta. Kuma akwai tashan wutar lantarki a wurin wanda yake da daidai da kayan ji, wanda shi aka gina shi a wata 6 zuwa wata 9.
Na'am.
A duka wa'innan abubuwa an ka ɗauka fa da ya kunsa da wutar lantarkin da ita wannan matatan man ya tashi a tiriliyon 6 ne da ɗigo biyu.
Duka abin da ya tashi wanda aka gina ita wannan matatar tashar wutar lantarki
komai har da wadda za ta ba wa Najeriya wuta gaske, don megawa 750 zai ba wa Najeriya wuta.
Gabaki ɗaya.
Zai ba wa Najeriya wuta hankali kwance, don saboda kowane irin jiha ɗaya megawa ɗaya fi ƙarfin jiha. A kilowatt ake ba wuta wa jiha. Don haka in an ce maka wannan megawatt ɗin yana da yawa. Abin da yake kawo national grid collapse kenan.
Na'am.
Idan an riƙe wutan ba a sake shi, saboda suna yawan sake shi a zango-zango ne na kuɗaɗe da ake ba shi, yasa kake jance maka tashan wutar lantarki ya zube gaba ɗaya, wanda ake kira national grid collapse.
Na'am.
So wannan power plant ko wannan shi 750 megawatt yana da yawa.
Na'am.
Wanda kusan don aka ce maka za a ba da wuta, wuta ne wanda ba zai ɗauke ba, kuma za a iya shan share husa. To mu aje wayannan gaba ɗaya tunda ga irin nasarar da aka samu.
Na'am.
To wannan kaga a matsayin ɗan kasuwa yayi nasara. Za mu yi masa tafi saboda farko ya zuba kuɗinsa ne.
Kwarai da gaske.
Kuma kamar yadda na so ma faɗa cewa a rashin nonon uwa akan sha na kaka. Yanzu irin yaudara da ake na cewa ana fitar da man aje a tace shi, yanzu ina ga za a ɗan dakatar da wancan, sai dai a karkata hankali wurin wani ƙaryan kuma daban. Yana nan a nan Najeriya ne, kuma za a yi da kwamman nan zuwa wurare da yawa. Ko zan ce a faɗin Najeriya har da ma fitar waje. Kuma kaga akwai da yawa wadda muka ga hotunansu a wurin, wadda yadda muka sani da yadda 'yan kasan nan suke koko manya a kasan nan, kusan suna duba duk inda za su sa hannun jarinsu. Kuma kusan kaga yawanci hannun jari ne ya buga muhimmiyar rawa. Abin da yake kafa Dangote kenan. Kowane lokaci in an ce maka akwai kamfanin Dangote, to zaka ga hannun jari sun fi yawa a ciki. To in ka duba da kyau kuma na ya zamantakewar yadda al'amuran business yake a ƙasar nan ko a duniya baki ɗaya. In ka lura Dangote ba shi da wani kamfani a wata ƙasa sai a nan Najeriya, saboda irin tsarin yadda a gwamnati take a nan na saka masa mara yadda yake so. To wannan kaga Farko mun yi murna an yi a Najeriya, kuma hamshakin mai kuɗi ne ya yi, wanda zai ɗan ɗauke mana wasu raɗaɗi da ya shafi maganar harkan shiga da wannan ɗanyen man, koko a shiga da mai wadda aka tace, ko kuma a fita da shi a ce an shigar saboda wasu kuɗaɗen tallafi. To kaga mun gode mishi a nan, wannan yayi daidai. Amma kar ka manta ɗan kasuwa ne, ya zuba kuɗi ne don ya yi riba. To sai mu dawo shashin gwamnati, don kusan kowane lokaci inda muka fi mai da hankali kenan a kai na fahimtan koko na gaya wa al'umma koko na sanarwa juna kan abubuwan da ke tafiya gwamnatance a Najeriya. Muna da refinery guda uku zuwa huɗu, wadda kuma kaga duka wayannan refinery in ka buga ƙarfin su dai babu wadda yake tace gangamai sama da 150,000, wadda na Kaduna kenan, wadda ta fi ma girma. To duka wayannan ka haɗa su, kaga a gwamnatance na gwamnati ne. Kuma in ka sake zagayawa duniya gaba ɗaya, ƙasashe guda biyu zuwa uku ne wanda na sani ba su da wani albarkatu ko wani albarka na ɗanyen mai da suke haƙuwa da kasansu, amma suna da refinery. Kamar a ce maka akwai China, akwai kuma Malaysia, inda ba ma wasu ba, 'yan Najeriya ko tsofaffin wanda suka mika ma wa'innan mulki wa'adi su suka je suka gina irin refinery mai ƙarfi wanda ya fi na Dangote girma a can, wanda kuɗinsa zai kai a wancan lokaci shekara ta 2014 dalan Amurka biliyan 22. To in ka dawo ka duba yadda ake kafa matatun mai da yawa, za ka ga kashi 80 ko kashi 75 na matatun mai da ake da su a kowace ƙasa a duniya, za ga gwamnati ne ke taka muhimmiyar rawa a kai, saboda abubuwa ne wanda kai tsaye kan iya shafan al'umma. Kuma wurin da gwamnati ya kamata tana tsayawa kenan wurin tallafawa al'umma, abubuwan da ba za su iya samu kai tsaye ba, za ta zama musu gada koko ta zama musu ita ce ke zama musu rumfa na wurin raɗaɗi da wasu abubuwa ke faruwa, bara mana abin da ya shafi harkan tattalin arziki. To sai mu zo, na gaya maka cewa Dangote ya kashe tiriliyon 6.2 ne wurin gina wannan tasha na wutar lantarki da ita wannan matatan man shi. Sai mu dawo ga shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda farko shine ministan mai, na biyu kuma ba a yau ya soma ministan man nan ba, a idonsa koko shi ya jagoranci wasu gina wasu matatun mai da aka yi guda biyu a ƙasar nan, wanda kuma yana da masaniyan kar yadda abubuwa ke tafiya kan maganar harkan haƙo mai da tace shi a ƙasar nan. An yi maganar subsidy, wanda ɗaya daga cikin abubuwa da yake ciwo talakawa to a kwarya, wanda aka taho koko aka yi zuma, aka yi ruwa, aka yi tsaki na wurin ganin shugaban Muhammadu Buhari ya zo, har da talaka da suka zuba kuɗaɗen su da yakinin ganin abin da ya shafi cin hanci da rashawa da matsalar tsaro za su zo ƙarshe, saboda ga irin alkawura da ya dinga ɗauka tun daga ranar da ya so matsayawa takara shekara ta 2003, na nuna ganin cewa tukuru abin da ya shafi talaka shine za a magance shi, bara ma irin wa'innan abubuwa da bamu san shi ba. Ai ita wannan harka na tallafi ta zo kamar tatsuniya ce, wanda kusan lokacin da muka ga abin ya zama ƙarairayi da kuma akwai wasu ne da suke wawushewa, sai lokacin marigayi Musa Yar'adua, wanda aka yi wata 6 kusan duk.